Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Tech mai albarka. A cikin wannan bidiyo za mu gabatar da bayani kan muhimman abubuwa da ya kamata mutum ya fara sani a kan Facebook account ɗin shi. Musamman a kwanan nan da ya kasance ana yawan yin hacking na account ɗin mutane. So wannan dalilin ya sa muka ga ya dace mai bidiyo kan yadda za mu faɗakar da ku yadda za ku kare kanku daga wannan hacking ɗin. Sannan in an yi hacking, a hanyoyin da ya kamata na bi wajen dawowa da shi account ɗin nawa. So kafin zuwa kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, ga wanda ya kasance ba su yi subscribing na channel ɗinmu ba, muna fatan za su taɓa wannan kalma na subscribing da jan rubutu, za su kuma taɓa ƙararrawa da kuma taɓa like domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Ga wanda ya kasance suna da sha'awan a tallata channel ɗinsu ko a haɗa logo ko a haɗa musu invitation na bidiyo ko na takarda ko kuma intro na farkon bidiyo, duk sukan iya tuntuɓar mu a shafinmu na Arewa Tech a Facebook, ko kuma sukan iya kiran numban waya da za mu ganta ta fito daga hannun wato dama. So Facebook account ko kuma Facebook page mu shine wannan, wanda mukan ɗaura bidiyoyi da kuma tutorial wanda muke gabatarwa kamar yadda muke gani a nan wajen. So yanzu za mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. So na farko daga cikin abubuwan da sukan janyo matsala ko kuma sukan janyo a hacking na account mutum, daga ciki akwai kuskure wanda muke yi. So daga cikin irin wannan problem ɗin, na farko yana faruwa ne tun daga sa password ɗinmu wanda za mu na login na Facebook ɗin account ɗinmu. Dole ya kasance yayin yin login na account, misali layin wayana ko number da nake aiki da ita. For example, a ce misali wannan ce number da nake aiki da ita a wata, wato wanda nake login a kai. So in ya kasance wannan number ne wajen password ɗina, dole ne ya zama cewan ko da zan sa wannan number, ya zama cewan na canja wasu abubuwa daga cikinta. Idan ya kasance misali number wayar da na buɗe account da ita, let's say bari mu shiga account ɗin, misali daga nan, a nan za mu samu damar da za mu yi login na account a nan wajen. A ƙaddara cewan wannan number waya da na shigar yanzu ko nake shigarwa, misali wannan ita ce number na wanda na buɗe account ɗin da ita. So wasu sukan yi kuskure a wannan number da suka buɗe account da ita, sai su ce za su sata a mazaunin password, wanda normally kuskure ne actual. Ko misali kai ma in ka zauna kai tsam da ranka, za ka gane cewan kuskure ne. In dai account ɗin naka ka ɗauke shi da muhimmanci, to ya kamata a ce number wayanka ba ita ce password ɗinka ba. Saboda number wayanka zai zama cewan za ka raba wa mutane, wane yana da ita, wancan yana da ita, wancan yana da ita. So kun ga ko ni misali ina da number ka, in na gwada yin guessing, misali na gwada yin searching a wajen account ɗin, ko kuma na zo na shiga forgetting password na sa number ka, aka nuna mun cewa akwai account. So kawai zan iya tunanin cewa to bari in gwada number wayanka a mazaunin password. Dan na sa number wayan complete bai yi ba, to zan iya cire wannan 0 080 ɗin, sai in sa 688 daga nan zuwa can ƙarshe. In sa, in bai login ba zan iya cire wayannan. So kun ga tun daga nan stage ɗin mutum zai iya guessing ko kuma zai iya hararo password ɗinka kenan. Wannan kuma kuskure ne wanda mutanen mu suke yin sa. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ake hacking na account ɗinmu. Baya ga wannan kuma akwai misali wanda za mu ga cewan wani haka kawai sai ya turo ma link akan account ɗinka. Kana kan account ɗinka normal, kawai sai mutum ya turo ma link ya ce dala ka ɗan shiga cikin wannan, ka yi ka kalli wannan ko wani abu makamancin wannan. Akasari wannan an fi amfani da account na mace. Misali kawai kuna chatting na mace, sai ka ga kawai ta turo ma link, ta roƙe ka da Allah ka ɗan shiga wannan ka kalli wannan bidiyon, ko kuma ka shiga wannan muna gasa, ko kuma wani abu makamancin wannan. Wanda kana shiga direct kana taɓa link ɗin, za ka ga ya buɗe ma home page, za ka ga an ce ka sa password ɗinka ko kuma ka sa Wato number wanda kake Facebook da ita, wanda direct kana sawa, to tun daga lokacin da ka sa za ka samu, wato kaman ka ba ta dama ne daga dukkan wasu sirrika ko kuma number da password ɗinka. Wanda normally idan mutum link ya tura ma, bari in duba cikin nan ko akwai wanda ya tura mun link. So ko da ma misali babu link a nan, idan mun zo mu nan channel na Arewa Tech ko kuma shafin Arewa Tech, a nan akwai link. For example, wannan link ne. So idan ka taɓa link, duk wani link in dai ka taɓa shi ya kawo ka wani waje da aka buƙaci ka sa, aka buƙaci ka shigar da wato wani number, ko misali account number ko BVN ko kuma login detail naka na Facebook ko kuma na wato Gmail ko Twitter ko Instagram. In dai an nuno ma wannan abun kuma ta link wani ya turo ma, so maganan gaskiya kana shigar da link ɗinka akan wannan abun, so direct kamar ka tura masa ne, kamar ka kwafi login detail ɗinka ka tura masa ne ya gani. So wannan shi ma hanya ne da ake bi wajen yi wa mutane kutse ko kuma ƙwace musu account, wanda da yawan mutane suna faɗawa ta kan wannan wato harkar ko kuma ta bin wannan link ɗin. So sai abu na gaba, wato mutum za ka ga yana yawan karɓar, ka karɓi wayan wancan abokin naka kai login na account ɗinka, ka karɓi wancan wayan kai login na account ɗinka. Misali daga nan wajen za mu ga cewan a nan akwai account guda biyu wanda suke akan wannan wayar, AD Umar da kuma Adam Umar. So wannan normal, misali kamar Facebook Lite, in ka hau Facebook Lite akan wayar mutum, in dai ba kai ka je kai removing account ba, to zai tabbata yana kai kamar yadda wayannan suke. Saboda haka ko da misali ka ba shi wayarka ka je ka hau a wata wayan, to shi yana daman da zai iya hawa account ɗinka. Sannan kuma kamar wanda suke amfani da Google Chrome ko kuma Opera, sukan ba wa mutum dama ya iya ganin password naka matuƙar a lokacin da ka zo yin login na account an ce ma "save password", ka taɓa saving. So wannan yake nuna cewa ka ajiye password ɗinka akan wayar shi wanda ka hau ɗin kenan. Kowane lokaci ya ga dama zai iya zuwa ya bi wannan password ɗin naka kuma ya gansu ko kuma ya ga login detail ɗinka na Gmail ne ko na Facebook ne. Saboda haka yana damar da zai iya hawa account ɗinka. For example, idan ka karɓi wayar wani ka hau Facebook account naka, so akwai buƙatan bayan ka sauƙaƙa. So bayan ka hau ɗin akwai buƙatan kai log out. Misali yanzu na hau account ɗina a wayan wani. So idan na zo nan wajen, in zan bashi wayan, zan zo in duba log out. Zan taɓa log out, zan yi yes kamar yadda yake. Bayan wato na yi log out, zai nuna mun dukkan account da suke kan wayar kamar yadda muke gani a nan. So daga nan zan taɓa wannan dashi dashi guda uku na gefen nan, wanda in na taɓa su daga nan za akwai gashi a nan wajen akwai remove account. So zan taɓa remove account. Wanda ina taɓa remove account, za ku gani cewa "Next time you log in, you will need your email or password and wato number waya and password." Wanda ina taɓa remove, to ya fita daga kan wayar gaba ɗaya, ba za a sake ganin shi a kai ba. So akwai buƙatar duk lokacin da muka karɓi wayan wani muka hau account, to ya zama cewa mun yi mun wato mun yi log out daga kan wayan shi gaba ɗaya. Yanda ko da ba ma nan ba zai samu damar da zai hawa account ɗinmu ba. So wannan hanya ɗaya kenan. So kuma kasancewar dama mun ce za mu yi bayani kan hanyoyin da suke janyowa ake hacking na account mutum. So wayannan ni gaskiya ina ga kusan su ne main wanda suke taimakawa wajen hacking na account mutum. Kuma akwai wani abin da ya kamata mu sani musamman akan number waya. Wato number wayan da muka sa akan account ɗinmu na Facebook, bai kamata a ce in dai da ita muka buɗe, bai kamata a ce kowa yana da damar da zai ganta ba. Saboda haka idan number wayan da ka buɗe account ɗinka tana kan wayar, kan account ɗinka kuma mutane suna ganin ta, to ina baka shawaran da ka je ka canza ta. Za mu koma da baya, za mu je mu kan profile. Wannan shine profile ɗinmu. Za mu taɓa shi haka. Wato ya buɗe mana nan wajen. Daga nan za mu ga "See more about yourself". So za mu taɓa wannan "See more about yourself" ɗin, wanda shine zai ba mu dama mu ga number wayan da take bearing akan account ɗinmu kamar yadda muke gani. So da kuma email address da yake kai. So idan ya mun zo mu nan wajen, za mu ga wannan number guda biyu da muka yi adding. Saboda haka za mu taɓa wannan ɗan biron ko ɗan pencil ɗin, wanda shine zai ba mu dama mu ga number ko kuma nambobin da suke kai. So idan ya kawo mu daga nan, za mu ga A nan circle ɗin nan ko kuma nan gefen, za mu ga akwai wani alaman kwaɗo wanda za mu taɓa shi. Wanda daga nan za mu ga akwai public, akwai friends, akwai only me. So daga nan za mu yi selecting only me, saboda mun yi selecting only me shine yake nuna cewa wannan number babu wani wanda yake da ikon ganin ta mu iya sai iya mu kaɗai. Wato sai iya wanda ya samu damar hawa account ɗinka ne zai ganta. Saboda haka bayan mun yi selecting wannan only me ɗin, za mu zo daga nan mu taɓa done, wanda shine zai saving na ita contact ɗin a wannan. Wanda mun yi hakan shine yake nuna cewa wannan number babu wanda yake da ikon da zai ganta sai wanda ya samu damar da ya hau account ɗinmu. So wannan shine kaman matakai da ya kamata a ce mun bi wajen kare account ɗinmu. So still wajen sa password dole ya zama cewa mun yi amfani da kalmomi masu tsaurin gaske. Misali, password ɗin da za mu sa dole ne ya zama cewa akwai number, ko da za mu sa number wayan namu, so mu haɗa shi da number, sorry, mu haɗa shi da alphabet. Misali, mu sa wasu rubutu haka, in ta kama ma za mu iya sawa irin waɗannan symbols ɗin saboda ƙarfafa shi security. Wannan idan mutum ya yi irin wannan security, ko da hacking za a yi na account ɗin, to zai yi matuƙar wahala saboda sa waɗannan symbols ɗin in an zo coding suna matuƙar bada wahala, saboda kowane symbol akwai yadda tsarin coding ɗin shi yake. So wayannan su ne matakai da ya kamata mu fara kula da su yayin tseratar da account ɗinmu ga faɗawa tarkon hackers ko kuma masu wato kutse ko kuma madatsa ko kuma masu ƙwace account ɗin mutane. So kasancewar mun ƙarasa tutorial ɗin ko kuma ba masu ja lokaci, za mu dakata a nan sai mun haɗu a tutorial na gaba insha Allahu. Kada a manta a kasance da Arewa Teach. Idan akwai abun da ba a fahimta ba, akan iya tambayar mu a shafinmu na Arewa Teach a Facebook. Sai mun haɗu a wani tutorial insha Allahu. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.